Guda ɗaya ce ko? Mu dai arena mana hankali a duniya wallahi. Mu komai namu sai zama koma baya. Ko ba haka ba? Kayan sa ma maimakon a ce mu akwai inda ake kai gwanjan kayan mu, babu. Ko muna da inda ake kai gwanjan kayan mu idan aka ciccire haka? Akwai gwanjo kamar ko Nijar haka ko wani gurin haka. Ana kai su wani gurin? Mu hulan mu daga kanmu ta ƙare. Kayan sawa idan mun gama sa sai dai bola kawai. Motar da muke hawa a Najeriya in ta gama aiki ba inda ake kai ta. Sai yan gwangwan kawai. Haka babur ɗin da muke hawa. Komai namu, tayan mota ba ma samun sakan ma sai mun cinye ta gaba da. Kaga kuma da arzikin mu namu fa iri ɗaya ne ba. Da Saudiya da Najeriya ba kusan kai ɗaya muke tafiya ba. A wani ƙaulin ma 'yan Najeriya ma sun fi 'yan Saudiya arziki. Dakta yana ba mu labari yake cewa lokacin da Najeriya take da jirage guda 27, Nigerian Airways, sannan Saudiya kuma tana da guda ɗaya, jirgin ta ɗaya. Saudi Arabia ƙwaya ɗaya ne. In an gama aikin hajji sai mu dinga taimaka musu. Amma yanzu abin da ake magana, muna da guda ɗaya, shi ma yana gareji yanzu ana mai gyara. An gane ko? Suna da ƙwaya 1000 da wani abu na ƙasa ne kai wannan, banda masu ɗaiɗaiku kawai. An gane? Mu na Najeriya yana can abin nan, can gurin kanaka suna gyara shi. An gane ko? To ka sai in ya dawo daga wajen gyara aka ce bayan an gama hawa aka ce to wannan jirgin fa na 'yan Najeriya ne da aka gyara shi kwanakin baya. Na san sai an fara gudu a cikin wannan jirgin ko ba gaba. Tunda an kawo jirgin da ya tashi aiki daga a wata ƙasar, an kawo shi ma yana tashi a nan ya bindiga, ina kuma a ce namu an gyaro shi da masu gyaran ba za su yi abin da ya kamata. Na haka yawa kayan bula da za'afaran.